أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. Wa ba da ‘yan uwa musulmi masu kallona da saurare na a daidai wannan lokaci, kuma a shafin babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. A daidai wannan lokaci ina so in takaitacciyan saƙo ne da kuma nasiha, ko Allah zai sa liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wasu da yawa ba za su fahimci hikimar da ya sa muke irin wa'innan karatuttukan ba, saboda galibi sun sa ma kansu wato wata fahimta na daban, sun sa ma kansu wani tunani na daban. Mukan samu idan za mu yi raddi irin wannan ko kuma wato ainihin jan hankali irin wannan a daidai irin wannan lokaci, wasu sai su riƙa ganin kamar ɓata lokaci ne muke wajen yin raddi ga maƙaryata da maƙiya Allah, wato da maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala. To daidai irin wannan matsalan, to ina ga ya kamata in ɗan ƙara haska, duk da jiya da na tashi yi ma wancan maƙaryacin raddi. Domin mu abin da muke yi, muna gamo Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na matasa, ina gaba abin da ya kamata addini ya amfana da shi sama da mu kare addinin. To ina ga idan mun wuce wannan lokacin ba mu yi ba, to ina ga sauran lokutan zai zama akwai jidali matuƙa, sannan akwai gajiyawa wajen tunkarin irin wa'innan matsalolin. Duk wanda zaka je ka samu a cikin magabata ko cikin sahabbai ko cikin annabawa, za ku ga galibi waɗanda suke kare irin wa'innan tafiyar ta addini galibi matasa ne, sannan galibi waɗanda suke wato ainihin sanin abin da ya kamata ne. Yanzu kamar misali Annabi Yahaya, kamar Allah yadda Allah ya ce wa atainahul hukma sabiya, Allah ya ce mun bashi hukunci a lokacin yana ɗan saurayi. To za ku ga Ibn Taymiyyah, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, za ku ga galibi gwagwarmayan da ya har ya mutu za ku ji ana cewa bai aure ba, saboda ya yi gwagwarmayan yana matashi, sannan mai faruwa ta faru da shi ta maƙiya Allah suka kai shi prison suka rufe. To saboda haka wasu da suke ganin cewa irin wannan raddodin da muke yi da mayar da hankali kan maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin kaman bai kamata ba, ana ɓata lokaci. To ku sani akwai wanda bai kamata a riƙa ba su ansa ba, akwai wanda ya kamata wajibi ne ma a ba su ansa. Abin da ya sa na ce wanda bai kamata a ba su ansa ba shine wanda aka san cewa abin da yake yi na barna bai tasiri cikin al'umma, sannan al'umma ba sa tasirantuwa da abin da yake faɗi. Wannan to kaga ɓata lokaci ne a tsaya ana maimar da martani, saboda abin shi bai shiga jama'a, bai da mabiya. Amma mutumin da aka san cewa ɓarnan shi yana tasiri ga al'umma, to wajibi ne malamai su tashi su mayar da martani, sannan su daƙile dukkan ɓarnan da zai jeho ma al'umma. In ba don haka ba, misalin haka za ka gane cewa in ka duba tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai abin da ya sa za ka ga Fir'auna yana takalan Annabi Musa, kuma Annabi Musa na amsa shi yana bashi amsa, kuma kowa ya riga ya sani Annabi Musa ya fi shi gaba da baya. Amma duk da haka zai ce wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa falyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Sai ce wa qala Musa, wannan raddin Annabi Musa ne, inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Saboda haka Wasu Ahlus sunna da suke ta tunanin cewa bai kamata mu riƙa yin raddi ba, a'a, kar ya zamanto abin da inda raddi yake zama da illa ya zama baka da aiki ba karantar da mutane sai dai raddi. A ya zama cewa ana karantar da mutane da abin da kuma ya taso wanda zai zama sharri ne ga al'umma, mutane su daƙile shi, kamar yadda annabi ya ce wajibi ne ga duk wanda ya samu kan cikin al'umma na ya ga abin da zai amfane ta ko sharrin da zai cutar da ita ya ankarar da mutane a kanta. Yin shirin shi ke sawa da yawa makaryata su riƙa tunanin cewa wato suna kan gaskiya ne, suna ganin ba a magana a kai. To duk inda ya zama barna za ta yi yawa ana ba a magana a kai, to lalle zai zama halal wajen mutane. Amma dai da zaman to cewa mutum yana tunanin idan ya fito yayi, to akwai kuraye da za su fito su fafare shi, to lalle zai ji tsoron ya faɗa ko zai faɗi ba hankalin shi ba a kwance ba. Wato magana nake so in tafi zuwa wajen ta kai tsaye. Ka Abdullahi Gwandu yana faɗin wani magana yake cewa a wali kulli fir'aunun daga Musa sada. Kowane fir'auna in ya taso Allah yakan haɗa shi da annabi Musansa ya yi maganinsa. Wannan tana nan ka'ida, tana nan ila yawmil qiyama. Dan haka akwai Yusuf Ali wanda yake mazaunin jihar Kano, wani shehin ɗariƙa mazaunin jihar Kano, da ya wata barambarama. Ina ga barambaraman bai daɗe ba, ya ɗan daɗe, amma akwai buƙatan cewa malaman ba su da lokacin tsaya su tanka irin wa'innan wato shirman da suke aikatawa da sauransu. A'a, abu ne wanda ya kamata matasa su wato ainihin tunkare su, su wato ainihin nuna cewa ba kan daidai suke ba, kuma seta su yadda ya kamata. Ga maganan da Yusuf Ali yayi wanda yake cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya karantar da shi Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi, yana biyawa yana biyawa. Za ku ji hikimar da ya sa muke faɗa da wasu matsaloli wanda daga nan ne inda kana da rabo za ka fahimci abin da muke nufi insha Allah ta'ala. Yanzu bari mu kunna mu ji abin da Yusuf Ali yake faɗi dangane da wannan matsala insha Allah.
Yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni. Karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas, yana faɗa ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganni a aljanna a kada balli a ce ai kayi wa annabi ƙarya.
Jama'a,
Yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni. Karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas, yana faɗa ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganni a aljanna a kada balli.
To jama'a, kun ji abin da ya faɗa. Annabi Muhammad ne ya karantar da shi, ya sa riga irin ta 'yan Sudan ya zo ya karantar da shi tun daga Fatiha zuwa Nasi. Sannan ya faɗa, ya kawo hadisi wanda hujja ce a kansa, wanda baya jira sai an ɗauko hadisin an masa hujja tun kafin, dan ya san cewa za a ɗauko ta. To tun kafin a tabbatar mata da hadisin sai ya fara tabbatar ma kansa da wannan hadisin cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya min ƙarya da gangar to ya nemi wajen zaman sa a cikin wuta. Saboda haka jama'a, maganan da yake cewa annabi shi ya karantar da shi, ya zo ya karantar da shi, za ku fahimci abin da muke nufi. Wannan zamani da kuke gani ana fama da lalatattun mutane. Ba zan ce zamani ya lalace domin annabi ya ce la tasubbu dahara.
Mutanen zamanin sun lalace, sun ɗaiɗaice. In ba haka mutumin da yake ƙarya ya fi irin wa'annan mutane, ya za a ce Allah ba zai fiti ne jarabce mu da fitintunu kala kala ba? Ƙiri-ƙiri ku fahimta fa, yin ƙarya ga annabi ga Allah ba fa kaman yin ƙarya, domin annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce fa yi min ƙarya ba kaman yi ma wani ƙarya ba ne. Domin Allah ya ce wailun yawma izil lil mukazzibin. Domin gashi nan Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce faman azlam mimman iftara ala Allahi kaziban. Allah ya ce wane ne yafi zalunci wanda ya kirkira ƙarya ya ɗora ma Allah subhanahu wata'ala, ko ya ce an yi kaza kuma alhali ba yi ba. Jama'a ku fahimci abin da ke, ko kai ne yanzu a matsayinka na pure person, ordinary person, wannan kai ba annabi ba ne, ba kowa ba ne kai, wani ya zo ya maka ƙarya ya ce kayi kaza alhali, ko kuma ya ce kaza ya faru alhali baka yin ba, ko baka yi umarni a yin ba, ya kake ji a ranka? Ya kake jin? Ya zaka kalli shi wannan mutumin da ya aikata wannan abin? Ya zaka kalli shi wannan mutumin? Ya zaka kalli shi wannan mutumin da ya aikata wannan abin? Kaga za ka kalle shi a matsayin mutum mara daraja, sannan za ka kalle shi a matsayin mutumin da yake nema ya ci fuskanka. To ka kwatanta abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani ya fito irin wannan mutumin ya fito ya ce wai Annabi Muhammad ne ya zo ya karantar da shi tun daga Fatiha zuwa Nasi. To inda illa take, a ina wannan abin ya samo renin wayan da renin hankali, a ina ya samo asali? To inda ya samo asali shine za ku fahimci debate, wannan munazarar da aka yi tsakanin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Muniru Koza kan wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marra ami fil manami to fa ka annama yarani fil yaqazati, ko faqad wato faqad al haqq, kamar yadda zo a ruwaya, duk wanda ya ganni a cikin wato ainihin bacci mafarki, to haƙiƙa ya wato ainihin zai wato kamar ni ya gani. Duk wanda ya mafarki na kamar ni ya gani. A wani ruwaya Annabi ya ce kamar gaskiya ya gani, ko kuma a wani ruwaya ya ce fasayarani fil yaqazati, zai gani a farke. Sai suka ɗauki wannan hadisin suka murɗe wuyan hadisin. A wancan lokacin suna ta ƙoƙari su tabbatar da cewa ana iya ganin Annabi a yanzu miraran ido da ido. Har wasansu suka yi fatawan cewa Annabi yakan kawo musu ziyara, yakan zo ya ci abinci tare da su. Kuma ka je ka ga abin mamaki irin maganganun da suke, wanda za ka gane cewa akwai tafka, akwai warwara, kuma akwai rena hankali a ciki. Ba za ka taɓa ji sun ce annabi ne suka kai, su ne suka kai ma Annabi ziyara ba. A'a, sai dai ka ji sun ce annabin ne ya zo wajensu. To tsakaninka da Allah, matsayinka na mutum mai lafiyayyen hankali, idan aka ce wane ne ya zo wajenka, ba kai ne, wane ne ke zuwa wajenka, ba kai ne kake zuwa wajen shi ba, tsakanin da Allah da kai da shi waye sama da wani wajen daraja? Yadda za ka fahimta kai kenan da ake zuwa wajen naka, dole za a fahimci cewa kai ne sama da shi a wajen daraja. To kaga a yanda suke siffanta manzon Allah, suna kaskanta matsayin sannan suna dan ƙofar da dukkanin wani martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Fazazi ya faɗa ya ce ala kulli fannin faddalallahu fannahu, duk kowane irin fanni Annabi ƙwararre ne, sai da fa a shi ba da shi ba. Saboda haka jama'a ku fahimci irin wannan abin da suke zuwa da shi, ku fahimci irin wannan abin da suke zuwa suna suke lalata addini da shi. A ce kaman wannan mutumin wai ya ce wai Annabi ne ya zo ya karanta da shi tun daga Fatiha zuwa Nasi. Sannan ya faɗa saboda rashin imani, Yusuf Ali tun Malam Ja'far na raye ake fama da shi, wanda yake cewa Allah ya rubuto masa leta, ya taɓa faɗin wannan magana, wanda sai da Malam Ja'far ya faɗi kalmomi ta kafirci, ya ce wannan mutumin ya yi ridda. Sannan ya ce idan an je aljanna in ƙarya yake a tada liki, in an gan shi aljanna a tada liki. Me yake nufi da a tada liki? Shine a kore shi, a ce gashi ya ma Annabi ƙarya, a kore shi. To abba ma zai yi ka shiga aljanna ba bare ma a kore ka muddan kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Shin da ya ce Annabi ya karantar da shi a matsayin shi nawa? Don ko Shehu Tijjani ba mu taɓa ji, ko Shehu Ibrahim ya ba mu taɓa ji ko a cikin bayani ba cewa Annabi ya zo ya karantar da shi. Amma yau ga Yusuf Ali yana ba da bayanin cewa Annabi ya karantar da shi. To za ku fahimci sadda zari'a da muke ƙoƙarin kawowa cikin wasu mas'aloli da suke shiga. Muka ƙoƙarin kore wancan fassarar da suke ma wancan hadisin saboda so suke su buɗe wata ƙofa don su isa zuwa ga wani guri. To ga irin gurin da suke shiga nan wajen. Misali da suke cewa a wancan hadisin da ya ce duk wanda ya ganni a mafarki zai ganni a farke. Sai suka fassara da cewa Annabi ne zai riƙa zuwa masa ziyara. Sannan suka ƙara da hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an masa salati akan tada shi a kabarinsa a gaya mashi wanda ya masa salati. Suka ƙara da wannan hadisin a matsayin hujja, tare da cewa ba haka hadisin yake nufi ba. Sai muka ƙoƙarin toshe wannan kafar saboda kar mutanen nan su samu kafar da za su riƙa aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu misali, bari in baku misali akan abin da ya shafi sadda zari'a. Galibin muna bin Malikiya ne, kuma babu wanda ya kai su kawo bayani akan abin da takazanzan kan sadda zari'a, ba wanda suka kai Malikiya, kuma su din suna bin mazhabin Malikiya ne. Yanzu misali, bari mu kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha, wala tusallu, la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha. Ka ku yi sallah akan kabari sannan ka ku zauna akai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene hikimar da yasa aka ce kai ai sallah a makabarta sannan kar a zauna akai? Saboda shi ai ka'ida wajen yin sallah, daga cikin ka'idojin da malamai ke kawo shine dole a tabbatar da baharatul, wato ainihin thawb, tsarkin riga, da taharatul badan, sannan a tabbatar da wato ainihin me, a taharatul buqa, a samu tsarkin wajen da za a yi sallah. To shin makabarta bai da tsarki ne saboda an binne mutane? Kowa ya tabbatar da cewa makabarta ba najasa ba ne, amma duk da haka Annabi ya hana a yi sallah. Me hikimar haka? Saboda kar yin sallah a makabarta ya zo ya ba da ƙofar da mutane za su riƙa zuwa suna bauta ma wasu kaburbura. Wani zai zuwa ya ce sallah zai, amma kuma kabarin wani yake bauta mawa. Shi yasa Annabi ya ce kar a yi sallah a makabarta. Kuma yadda za ku gane abin practically, a zamanin Sayyidina Imam, ina ga Ali bin Zain Abidin ya taba zuwa ga lokacin wajen kabarin manzon Allah a zamanin su akwai wani guri da wani mutum ke zuwa ta wata kafa haka, kamar yadda Sheikh Abdul Wahab ya kawo cikin littafin Tauhid, Kitabut Tauhid, wata kafa da suke zuwa, sai wani mutum yana zuwa wata kafa ta cikin kabarin, ya shiga kabarin, wajen kabarin manzon Allah, ya je yana yin wani abu, ya je ziyara. Tunda ya ga yana shiga wajen kawai sai ya toshe wajen, ce kan ƙara ganin ka a wajen nan. Saboda hakan abin da yasa ya kore shi a wannan lokacin, saboda kar hakan ya buɗe ƙofar mutane su ji suna bauta ma kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene hikiman da Allah ya ce wala taqrabu zina? Duk wannan saddu zari'a ne. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina domin zina alfasha ce. Aka ce daga cikin kusantan zinan akwai keɓanta da matan da ba taka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa kar ka sake ka keɓanta da matar da ba taka ba, sai dai in muharrama ka ce, in ji manzo Allah. Me yasa? Saboda shedan zai zama na uku. Wannan keɓewar da ita kusantan macen shine zai kawo zinar. A shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Wato kusantan zina yana daga cikin kallo, kamar yadda Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Mutum ya rufe, ya ritse idanuwansa da kallon tsaraici, saboda wannan ma yana daga cikin kusantan zina. Ko kaman a ce maka ga rami ne nan, amma kar ka zo nan, duwa nan din shine zai saka fada cikin rami. Wannan shine saddu zari'a. Ya sa muka kore wancan fasarar da suke ma wancan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ana iya ganin manzon Allah a farke, alhali wannan babu dalili akan sa ko na misqala zarra. Saboda haka wannan shine jan hankali. Yanzu kun ga gashi, bari mu sake sa sautin ku sake ji domin ku sake tabbatar da cewa ba wai ƙarya muka masa kan cewa Annabi ya koyar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana faɗa, ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganna a aljanna a kada balli a ce ai kayi wa Annabi ƙarya.
To yanzu kowa ya tabbatar da ƙarya ya manzo Allah. In kuma akwai wanda yake ganin cewa da gaske ne hakan ne, shi Yusuf Ali ya fito ya kare kansa, wani dalili yake da shi cikin littafin Allah da sunna Annabi cewa in ba an rena Annabi ba, saboda Allah a ce Annabi zai ta yawo a Najeriya cikin wayannan mutanen wai yana karantar da su? Saboda Allah jama'a. To wallahi wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ji tsoron Allah a kansu, mu kiyaye Allah, mu tsaya mu gaya ma juna gaskiya. Tsakani ga Allah ba haka ake addini ba. Tsakani ga Allah, ya za ka ce Annabi ya karantar da kai? A ina? Ta ina? Ta ina? Sahabban manzon Allah da suka fi ka daraja, akwai tabi'ai wanda sun ga sahabbai, kuma kowa ya san Annabi ya faɗa ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum, mafi alherin karni su ne karni na, sannan sai waɗanda suka biyo bayan su. Akwai tabi'u tabi'in, akwai tabi'a wanda suka ga sahabban manzon Allah, amma duk da haka Annabi bai zo ya karantar da su ba. Sai kai Yusuf Ali kana nan Kano, Annabi ya taso ya zo karantar da kai saboda ka rena mutane.
A ce annabi zai zo karantar da kai, duk bai karantar da tabi'ai ba, manya-manyan malaman tafsiri da suka gabata tabi'ai, ga su Imam Malik, duk annabi bai zo ya karantar da su ba. A'a, ba fa wai a mafarki ba jama'a, ba yana magana a'a, iri da mazu ne annabi ya zo ya zauna ya karantar da shi. Ba fa yana maganan cewa shi ne ya bi annabi, annabi ne ya taso ya zo ya karantar da shi. Jama'a, wannan abin ya kamata a ce mutane suna ɗaukan shi a matsayin abu wanda ya kamata har a yi kabara a kai. Har ma yana kawo wannan hadisin cewa to wallahi wannan hadisin sai ta tabbata hujja akan Yusuf Ali, sai ta tabbata hujja akan Yusuf Ali in dai bai tuba billahi lazi. Da haka Allah ya shiryar da mu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya mana muwafaka. Wanda yake ganin cewa abin da muka faɗa ƙarya ne ko yana ganin cewa akwai kwaskwariman da zai iya mata, to muna jiran shi ya fito. Billahi lazi muna jiran kowane irin zindiki ya fito ya ce zai ma wannan karatun kwaskwarima, muna jira mu gani. Haka wannan shine a saƙon, dama bai da yawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، ‘yan uwa musulmi masu kallona da saurare na a daidai wannan lokaci, kuma a shafin babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. A daidai wannan lokaci ina so in takaitacciyan saƙo ne da kuma nasiha, ko Allah zai sa liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wasu da yawa ba za su fahimci hikimar da ya sa muke irin wa'innan karatuttukan ba, saboda galibi sun sa ma kansu wato wata fahimta na daban, sun sa ma kansu wani tunani na daban. Mukan samu idan za mu yi raddi irin wannan ko kuma wato ainihin jan hankali irin wannan a daidai irin wannan lokaci, wasu sai su riƙa ganin kamar ɓata lokaci ne muke wajen yin raddi ga maƙaryata da maƙiya Allah, wato da maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala. To daidai irin wannan matsalan, to ina ga ya kamata in ɗan ƙara haska, duk da jiya da na tashi yi ma wancan maƙaryacin raddi. Domin mu abin da muke yi, muna gamo Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na matasa, ina gaba abin da ya kamata addini ya amfana da shi sama da mu kare addinin. To ina ga idan mun wuce wannan lokacin ba mu yi ba, to ina ga sauran lokutan zai zama akwai jidali matuƙa, sannan akwai gajiyawa wajen tunkarin irin wa'innan matsalolin. Duk wanda zaka je ka samu a cikin magabata ko cikin sahabbai ko cikin annabawa, za ku ga galibi waɗanda suke kare irin wa'innan tafiyar ta addini galibi matasa ne, sannan galibi waɗanda suke wato ainihin sanin abin da ya kamata ne. Yanzu kamar misali annabi Yahaya, kamar Allah yadda Allah ya ce wa atainahul hukma sabiya, Allah ya ce mun bashi hukunci a lokacin yana ɗan saurayi. To za ku ga Ibn Taymiyyah, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, za ku ga galibi gwagwarmayan da ya har ya mutu za ku ji ana cewa bai aure ba, saboda ya yi gwagwarmayan yana matashi, sannan mai faruwa ta faru da shi ta maƙiya Allah suka kai shi prison suka rufe. To saboda haka wasu da suke ganin cewa irin wannan raddodin da muke yi da mayar da hankali kan maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin kaman bai kamata ba, ana ɓata lokaci. To ku sani akwai wanda bai kamata a riƙa ba su ansa ba, akwai wanda ya kamata wajibi ne ma a ba su ansa.
Abin da ya sa na ce wanda bai kamata a basu ansa ba shine wanda aka san cewa abin da yake yi na barna bai tasiri cikin al'umma, sannan al'umma ba sa tasirantuwa da abin da yake faɗi. Wannan to kaga ɓata lokaci ne a tsaya ana maimar da martani, saboda abin shi bai shiga jama'a, bai da mabiya. Amma mutumin da aka san cewa ɓarnan shi yana tasiri ga al'umma, to wajibi ne malamai su tashi su mayar da martani, sannan su daƙile dukkan ɓarnan da zai jeho ma al'umma. In ba don haka ba, misalin haka za ka gane cewa in ka duba tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai abin da ya sa za ka ga Fir'auna yana takalan Annabi Musa, kuma Annabi Musa na amsa shi yana bashi amsa, kuma kowa ya riga ya sani Annabi Musa ya fi shi gaba da baya. Amma duk da haka zai ce wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa falyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Sai ce wa qala Musa, wannan raddin Annabi Musa ne, inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Saboda haka wasu Ahlus sunna da suke ta tunanin cewa bai kamata mu riƙa yin raddi ba, a'a, kar ya zamanto abin da inda raddi yake zama da illa ya zama baka da aiki ba karantar da mutane sai dai raddi. A ya zama cewa ana karantar da mutane da abin da kuma ya taso wanda zai zama sharri ne ga al'umma, mutane su daƙile shi, kamar yadda annabi ya ce wajibi ne ga duk wanda ya samu kan cikin al'umma na ya ga abin da zai amfane ta ko sharrin da zai cutar da ita ya ankarar da mutane a kanta. Yin shirin shi ke sawa da yawa makaryata su riƙa tunanin cewa wato suna kan gaskiya ne, suna ganin ba a magana a kai. To duk inda ya zama barna za ta yi yawa ana ba a magana a kai, to lalle zai zama halal wajen mutane. Amma dai da zaman to cewa mutum yana tunanin idan ya fito yayi, to akwai kuraye da za su fito su fafare shi, to lalle zai ji tsoron ya faɗa ko zai faɗi ba hankalin shi ba a kwance ba. Wato magana nake so in tafi zuwa wajen ta kai tsaye. Ka Abdullahi Gwandu yana faɗin wani magana yake cewa a wali kulli fir'aunun daga Musa sada. Kowane fir'auna in ya taso Allah yakan haɗa shi da annabi Musansa ya maganinsa. Wannan tana nan ka'ida, tana nan ila yawmil qiyama. Dan haka akwai Yusuf Ali wanda yake mazaunin jihar Kano, wani shehin ɗariƙa mazaunin jihar Kano, da ya wata barambarama, ina ga barambaraman bai daɗe ba, ya ɗan daɗe, amma akwai buƙatan cewa malaman ba su da lokacin tsaya su tanka irin wa'innan wato shirman da suke aikatawa da sauransu. A'a, abu ne wanda ya kamata matasa su wato ainihin tunkare su, su wato ainihin nuna cewa ba kan daidai suke ba, kuma seta su yadda ya kamata. Ga maganan da Yusuf Ali yayi wanda yake cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya karantar da shi Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi, yana biyawa yana biyawa. Za ku ji hikimar da ya sa muke faɗa da wasu matsaloli wanda daga nan ne inda kana da rabo za ka fahimci abin da muke nufi insha Allah ta'ala. Yanzu bari mu kunna mu ji abin da Yusuf Ali yake faɗi dangane da wannan matsala insha Allah.
Yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni. Karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas, yana faɗa ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganni a aljanna a kada balli a ce ai kayi wa annabi ƙarya.
Jama'a,
Yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni. Karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas, yana faɗa ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To.
Saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganni a aljanna a tada balli.
To jama'a, kun ji abin da ya faɗa. Annabi Muhammad ne ya karantar da shi, ya sa riga irin ta 'yan Sudan ya zo ya karantar da shi tun daga Fatiha zuwa Nasi. Sannan ya faɗa, ya kawo hadisi wanda hujja ce a kansa, wanda baya jira sai an ɗauko hadisin an masa hujja tun kafin, dan ya san cewa za a ɗauko ta. To tun kafin a tabbatar mata da hadisin sai ya fara tabbatar ma kansa da wannan hadisin cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya min ƙarya da gangar to ya nemi wajen zaman sa a cikin wuta. Saboda haka jama'a, maganan da yake cewa annabi shi ya karantar da shi, ya zo ya karantar da shi, za ku fahimci abin da muke nufi. Wannan zamani da kuke gani ana fama da lalatattun mutane. Ba zan ce zamani ya lalace domin annabi ya ce la tasubbu dahara. Mutanen zamanin sun lalace, sun ɗaiɗaice. In ba haka mutumin da yake ƙarya ya fi irin wa'annan mutane, ya za a ce Allah ba zai fiti ni jarabce mu da fitintunu kala kala ba. Ƙiri-ƙiri ku fahimta fa, yin ƙarya ga annabi ga Allah ba fa kaman yin ƙarya, domin annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce fa yi min ƙarya ba kaman yi ma wani ƙarya ba ne. Domin Allah ya ce wailun yawma izil lil mukazzibin. Domin gashi nan Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban. Allah ya ce wane ne yafi zalunci wanda ya kirkira ƙarya ya ɗora ma Allah subhanahu wata'ala, ko ya ce an yi kaza kuma alhali ba yi ba. Jama'a ku fahimci abin da ke, ko kai ne yanzu a matsayinka na pure person, ordinary person, wannan kai ba annabi ba ne, ba kowa ba ne kai, wani ya zo ya yi maka ƙarya ya ce kayi kaza alhali, ko kuma ya ce kaza ya faru alhali baka yin ba, ko baka yi umarni a yin ba, ya kake ji a ranka? Ya kake jin? Ya zaka kalli shi wannan mutumin da ya aikata wannan abin? Ya zaka kalli shi wannan mutumin? Ya zaka kalli shi wannan mutumin da ya aikata wannan abin? Kaga za ka kalle shi a matsayin mutum mara daraja, sannan za ka kalle shi a matsayin mutumin da yake nema ya ci fuskanka. To ka kwatanta abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani ya fito irin wannan mutumin ya fito ya ce wai Annabi Muhammad ne ya zo ya karantar da shi tun daga Fatiha zuwa Nasi. To inda illa take, a ina wannan abin ya samo renin wayan da renin hankali, a ina ya samo asali? To inda ya samo asali shine za ku fahimci debate, wannan munazarar da aka yi tsakanin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Muniru Koza kan wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marra ami fil manami to fa ka annama yarani fil yaqazati, ko faqad wato faqad al haqq, kamar yadda zo a ruwaya, duk wanda ya ganni a cikin wato ainihin bacci mafarki, to haƙiƙa ya wato ainihin zai wato kamar ni ya gani. Duk wanda ya mafarki na kamar ni ya gani. A wani ruwaya annabi ya ce kamar gaskiya ya gani, ko kuma a wani ruwaya ya ce fasayarani fil yaqazati, zai gani a farke. Sai suka ɗauki wannan hadisin suka murɗe wuyan hadisin. A wancan lokacin suna ta ƙoƙari su tabbatar da cewa ana iya ganin annabi a yanzu miraran ido da ido. Har wasansu suka yi fatawan cewa annabi yakan kawo musu ziyara, yakan zo ya ci abinci tare da su. Kuma ka je ka ga abin mamaki irin maganganun da suke, wanda za ka gane cewa akwai tafka, akwai warwara, kuma akwai rena hankali a ciki. Ba za ka taɓa ji sun ce annabi ne suka kai, su ne suka kai ma annabi ziyara ba. A'a, sai dai ka ji sun ce annabin ne ya zo wajensu. To tsakaninka da Allah, matsayinka na mutum mai lafiyayyen hankali, idan aka ce wane ne ya zo wajenka, ba kai ne, wane ne ke zuwa wajenka, ba kai ne kake zuwa wajen shi ba, tsakaninka da Allah da kai da shi waye sama da wani wajen daraja? Yadda za ka fahimta kai kenan da ake zuwa wajen naka, dole za a fahimci cewa kai ne sama da shi a wajen daraja. To kaga a yanda suke siffanta manzon Allah, suna kaskanta matsayin sannan suna dan ƙofar da dukkanin wani martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Fazazi ya faɗa ya ce ala kulli fannin faddalallahu fannahu, duk kowane irin fanni annabi ƙwararre ne, sai dai fa a shi ba da shi ba. Saboda haka jama'a ku fahimci irin wannan abin da suke zuwa da shi, ku fahimci irin wannan abin da suke zuwa suna suke lalata addini da shi. A ce kaman wannan mutumin wai ya ce wai annabi ne ya zo ya karanta da shi tun daga Fatiha zuwa Nasi. Sannan ya faɗa saboda rashin imani, Yusuf Ali tun Malam Ja'far na raye ake fama da shi, wanda yake cewa Allah ya rubuto masa leta, ya taɓa faɗin wannan magana, wanda sai da Malam Ja'far ya faɗi kalmomi da kafirci, ya ce wannan mutumin ya yi ridda. Sannan ya ce idan an je aljanna in ƙarya yake a tada liki, in an gan shi aljanna a tada liki. Me yake nufi da a tada liki? Shine a kore shi, A ce gashi ya ma annabi ƙarya a kore shi. To abba ma zai yi ka shiga aljanna ba bare ma a kore ka muddan kama annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Shin da ya ce annabi ya karantar da shi a matsayin shi nawa? Don ko Shehu Tijjani ba mu taɓa ji, ko Shehu Ibrahim ya ba mu taɓa ji ko a cikin bayani ba cewa annabi ya zo ya karantar da shi. Amma yau ga Yusuf Ali yana ba da bayanin cewa annabi ya karantar da shi. To za ku fahimci sadda zari'a da muke ƙoƙarin kawowa cikin wasu mas'aloli da suke shiga. Muka ƙoƙarin kore wancan fassarar da suke ma wancan hadisin saboda so suke su buɗe wata ƙofa don su isa zuwa ga wani guri. To ga irin gurin da suke shiga nan wajen. Misali da suke cewa a wancan hadisin da ya ce duk wanda ya ganni a mafarki zai ganni a farki. Sai suka fassara da cewa annabi ne zai riƙa zuwa masa ziyara. Sannan suka ƙara da hadisin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan an masa salati akan tada shi a kabarinsa a gaya mashi wanda ya masa salati. Suka ƙara da wannan hadisin a matsayin hujja, tare da cewa ba haka hadisin yake nufi ba. Sai muka ƙoƙarin toshe wannan kafar saboda kar mutanen nan su samu kafar da za su riƙa aibanta annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu misali, bari in baku misali akan abin da ya shafi sadda zari'a. Galibin muna bin malikiya ne, kuma babu wanda ya kai su kawo bayani akan abin da takazanzan kan sadda zari'a, ba wanda suka kai malikiya, kuma su din suna bin mazhabin malikiya ne. Yanzu misali bari mu kawo hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha, wala tusallu la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha. Ka ku yi sallah akan kabari sannan ka ku zauna akan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene hikimar da yasa aka ce kai ai sallah a makabarta sannan kar a zauna akai? Saboda shi ai ka'ida wajen yin sallah, daga cikin ka'idojin da malamai ke kawo shine dole a tabbatar da baharatul wato ainihin thawb, tsarkin riga, da taharatul badan, sannan a tabbatar da wato ainihin me a taharatul buqa, a samu tsarkin wajen da za a yi sallah. To shin makabarta bai da tsarki ne saboda an binne mutane? Kowa ya tabbatar da cewa makabarta ba najasa ba ne, amma duk da haka annabi ya hana a yi sallah. Me hikimar haka? Saboda kar yin sallah a makabarta ya zo ya ba da ƙofar da mutane za su riƙa zuwa suna bauta ma wasu kaburbura. Wani zai zuwa ya ce sallah zai, amma kuma kabarin wani yake bauta mawa. Shi yasa annabi ya ce kar a yi sallah a makabarta. Kuma yadda za ku gane abin practically, a zamanin sayyidina Imam ina ga Ali bin Zain Abidin ya taba zuwa ga lokacin wajen kabarin manzon Allah a zamanin su akwai wani guri da wani mutum ke zuwa ta wata kafa haka, kamar yadda Sheikh Abdul Wahab ya kawo cikin littafin Tauhid, Kitabut Tauhid. Wata kafa da suke zuwa, sai wani mutum yana zuwa wata kafa ta cikin kabarin, ya shiga kabarin wajen kabarin manzon Allah ya je yana yin wani abu, ya je ziyara. Tunda ya ga yana shiga wajen kawai sai ya toshe wajen, ce kan ƙara ganin ka a wajen nan. Saboda hakan abin da yasa ya kore shi a wannan lokacin, saboda kar hakan ya buɗe ƙofar mutane su ji suna bauta ma kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene hikiman da Allah ya ce wala taqrabu zina? Duk wannan saddu zari'a ne. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina domin zina alfasha ce. Aka ce daga cikin kusantan zinan akwai keɓanta da matan da ba taka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa kar ka sake ka keɓanta da matar da ba taka ba, sai dai in muharrama ka ce, in ji manzo Allah. Me yasa? Saboda shedan zai zama na uku. Wannan keɓewar da ita kusantan macen shine zai kawo zina. A shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Wato kusantan zina yana daga cikin kallo, kamar yadda Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Mutum ya rufe ya ritse idanuwansa da kallon tsaraici, saboda wannan ma yana daga cikin kusantan zina. Ko kaman a ce maka ga rami ne nan amma kar ka zo nan, duwa nan din shine zai saka fada cikin rami. Wannan shine saddu zari'a. Ya sa muka kore wancan fasar da suke ma wancan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ana iya ganin manzon Allah a farke, alhali wannan babu dalili akan sa ko na misqala zarra. Saboda haka wannan shine jan hankali. Yanzu kun ga gashi, bari mu sake sa sautin ku sake ji domin ku sake tabbatar da cewa ba wai ƙarya muka masa kan cewa annabi ya koyar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana faɗa ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganna a aljanna a tada balli a ce ai kayi wa annabi ƙarya.
To yanzu kowa ya tabbatar da ƙarya ya manzo Allah. In kuma akwai wanda yake ganin cewa da gaske ne hakan ne, shi Yusuf Ali ya fito ya kare kansa, wani dalili yake da shi cikin littafin Allah da sunna annabi cewa in ba an rena annabi ba, saboda Allah a ce annabi zai ta yawo a Najeriya cikin wayannan mutanen wai yana karantar da su? Saboda Allah jama'a. To wallahi wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ji tsoron Allah a kansu, mu kiyaye Allah, mu tsaya mu gaya ma juna gaskiya. Tsakani ga Allah ba haka ake addini ba. Tsakani ga Allah, ya za ka ce annabi ya karantar da kai? A ina? Ta ina? Ta ina? Sahabban manzon Allah da suka fi ka daraja, akwai tabi'ai wanda sun ga sahabbai, kuma kowa ya san annabi ya faɗa ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum, mafi alherin karni su ne karni na, sannan sai waɗanda suka biyo bayan su. Akwai tabi'u tabi'in, akwai tabi'a wanda suka ga sahabban manzon Allah, amma duk da haka annabi bai zo ya karantar da su ba. Sai kai Yusuf Ali kana nan Kano, annabi ya taso ya zo karantar da kai saboda ka rena mutane. A ce annabi zai zo karantar da kai, duk bai karantar da tabi'ai ba, manya-manyan malaman tafsiri da suka gabata tabi'ai, ga su Imam Malik, duk annabi bai zo ya karantar da su ba. A'a, ba fa wai a mafarki ba jama'a, ba yana magana, a'a, iri da mazu ne annabi ya zo ya zauna ya karantar da shi. Ba fa yana maganan cewa shi ne ya bi annabi, annabi ne ya taso ya zo ya karantar da shi. Jama'a, wannan abin ya kamata a ce mutane suna ɗaukan shi a matsayin abu wanda ya kamata har a yi kabara a kai. Har ma yana kawo wannan hadisin cewa to wallahi wannan hadisin sai ta tabbata hujja akan Yusuf Ali, sai ta tabbata hujja akan Yusuf Ali in dai bai tuba billahi lazi. Da haka Allah ya shiryar da mu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya mana muwafaka. Wanda yake ganin cewa abin da muka faɗa ƙarya ne ko yana ganin cewa akwai kwaskwariman da zai iya mata, to muna jiran shi ya fito. Billahi lazi muna jiran kowane irin zindiki ya fito ya ce zai ma wannan karatun kwaskwarima, muna jira mu gani. Haka wannan shine a saƙon dama bai da yawa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi ne da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.